Barka da shigowa sashin gidan TV zamani, wato Hausa TV. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa domin kasancewa da sababbin shirye-shiryenmu. Nan kuma fitaccen jarumin Kannywood, wato Sadiq Sani Sadiq, ya bayyana cewa ba shi da ubangida a Kannywood. Dalilin bayyana wannan bayani nasa ne ya janyo cece-kuce a Kannywood, inda wasu daga cikin yaran Ali Nuhu ke ta zagi da kuma martani kakkausa akan maganar tasa. Duba da irin yadda a shirar tasa yake bayani kamar a fusace, irin duba da yadda yake ba da amsa kai tsaye cewa ba shi da ubangida ko kuma ba shi da wanda ya koya masa harkar fim a industry. Hakan ne ya sanya wasu jarumai suke ta posting da tir da halin mutumin da yake mantawa da iyayen gidansa, duba da irin yadda suke bayyana cewa Ali Nuhu ya ɗauke shi a cikin gidansa kuma ya ajiye shi a cikin gidansa, domin da haka da haka ne ya samu damar ƙwarewa da kuma wayewa a harkar Kannywood. Duk da Sadiq Sani Sadiq ya bayyana a shafin nasa kuma ya bayyana wa BBC cewa tabbas Ali Nuhu yana daga cikin waɗanda suka ba shi gudunmawa kuma a harkar. Ya kuma bayyana Rahama Sadau fiye da kowa a harkar Kannywood, yadda ya nuna fifiko akan duk wani shahararren Kannywood da kuma wanda ke da ƙwarewa a cikin industry ɗin. Yayin da ya bayyana ita ce wadda ya fi ƙauna a cikin Kannywood, kuma ita ce jarumar da ya fi so ya fim da ita a cikin Kannywood. Duba da irin yadda yake cewa ita ce wadda take da riƙe amana kuma take da riƙe sirri wanda zai iya gaya mata kowace irin matsalarsa. Sadiq Sani Sadiq ɗin da ya ƙara bayyana wa manema labarai cewa har gobe ba shi da ubangida a cikin kuma harkar Kannywood, irin yadda mutane ke ta fassara maganganun nashi kala-kala. Kamar yadda martani yake wakana a shafukan sada zumunta, irin yadda suke nunawa akwai tsofaffin hotuna da suke wallafawa, irin yadda ake karantar da Sani Sadiq da Sadiq Sani Sadiq irin yadda ya kamata ya rinka fitowa a gurin aiki, yayin da kuma Ali Nuhu ne ke kula da gurin. Hakan ne ya sanya suka yi tir da shi kuma suka yi tir da nadama kasancewa ɗaya daga cikin manya a cikin industry, irin duba da irin yadda suke ganin kamar ya watsa wa Ali Nuhu ƙasa a ido. Sadiq Sani Sadiq ɗin da ya ƙara bayyana wa manema labarai inda ya faɗa wa BBC cewa Adam A. Zango yana daga cikin wanda ya zauna a ƙarƙashin kamfaninsa, sannan kuma akwai Aminu Saira, yayin da shi ma ya sanya shi a manya-manyan fina-finai. Ba zai taɓa mancewa da irin halaccin da Aminu Saira ya yi masa ba, irin duba da irin yadda yake ɗauko shi tun a lokacin da ake ganin ba zai iya ba ko kuma ba zai iya taka leda a harkar industry ba, inda ya sanya shi a manya-manyan fina-finai kuma aka samu alheri da wannan fim da yi. Duk da cewa Sadiq Sani Sadiq dai ya jera mutane shida a cikin jerin waɗanda suka ba shi gudunmawa, a ciki da akwai Ali Nuhu, akwai kuma Aminu Saira bayan wallafawa da yi da kuma Adam A. Zango. Sannan kuma Sadiq Sani Sadiq dai ya bayyana wa BBC cewa harkar industry tana da wahalar sha'ani, irin duba da yadda wasu ke ƙoƙarin bayyana sirrinsa ko kuma wasu ke ɗauko maganganun wasu su rinƙa faɗa wa wani domin ba wa juna nishaɗi. Haka zalika kuma ya ce ya ƙi jinin munafunci da kuma abin da za a faɗa a bayan idon wani, domin hakan yakan sanya shi baƙin ciki da kuma ɓacin rai a irin abubuwan da ake faɗi. Shahararren jarumin Sadiq Sani Sadiq ya bayyana fina-finai irin waɗanda ya fi fitowa a ciki, irin yadda aka ba shi goyon baya 100%, kuma ya ce waɗanda suka ba shi goyon bayan bai taɓa zaton cewa za su iya ba shi wannan goyon baya ba.
Inda dai Sadiq Sani Sadiq ya ƙara faɗa wa BBC cewa ba Ali Nuhu ne koya masa aiki ba, kuma baya daga cikin waɗanda suka koya masa aiki. Wannan magana ce ta sanya zafi tsakanin magoya bayan Ali Nuhu da kuma magoya bayan Sadiq Sani Sadiq. Sadiq Sani Sadiq dai ya yi hira da BBC a inda suke wallafa shafukansu na sada zumunta, musamman na Facebook, yayin da ake bayyana labari da kuma ɗan takaitaccen tarihin dukkan wani celebrity da ke Najeriya. Daga ƙarshe kuma Ali Nuhu ya yi ƙoƙarin wayar da mabiya bayansa irin duba da yadda suke ba da saƙon zagi da cin mutunci, inda ke ƙoƙarin hanawa, kuma ya yi tur da irin abubuwan da suke ƙoƙarin aikatawa ba da yawunsa ba. Inda ya bayyana cewa Ali Nuhu wanda jarumi ne wanda ke ɗauke da kambun na ɗaya a harkar industry, wanda tun daga 2010 yake ɗauke da wannan kambu na gwanin ko kuma na sarki a harkar industry. Sadiq Sani Sadiq dai ya ƙara bayyana wa manema labarai irin abubuwan da ke tauye hana tasowar ƙanana daga cikin harkar industry ɗin, inda ya faɗa wa manema labarai cewa harkar tana da wani ƙushin-ƙushin domin ganin yadda ake ganin hana tasowar ƙanƙana domin manya su ci ganiyarsu. Daga ƙarshe kuma Sadiq Sani Sadiq ɗin dai ya bayyana cewa har kawo har gobe ba zai daina rawa da waƙa ba, sai dai idan har ya daina yin fim gaba ɗaya. Wannan hira ta Sadiq Sani Sadiq ta tukunzuma mabiya bayan Ali Nuhu waɗanda suke ganin wa Ali Nuhu ne masa ruwa da wando a cikin harkar. Daga ƙarshe dai wannan shafi na BBC Hausa, wasu na ganin wa suna sane suke zabgo tambayar da za ta tada hankalin Kannywood. Irin duba da yadda kowane lokaci idan za su yi hira da shahararrun 'yan wasa ko kuma za su tattauna da manya-manya jigajigan Kannywood, suna ƙoƙarin taɓo ɗaya daga cikin abokanan adawa. Yayin da BBC suka wallafa a shafinsu na sada zumunta inda suka ce ba suna yin hira ko kuma tambaya don wani abu ba, kawai dai suna ajiye tarihi da kuma son bayyana wani jigajigan tarihi ko kuma bayyana wani babban makasudin abin da mutum ya ba da gudunmawa a harkar industry. Irin duba da yadda Sadiq Sani Sadiq ya taka leda a kwanakin baya a kuma manya-manyan fina-finai, hakan ne ya sanya muka zaɓo shi domin ya zo ya bamu tarihin rayuwarsa da kuma kaɗan daga cikin tarihin industry. Kuma yayin da suka bayyana a farkon farin tattaunawa hirarsu, sun fara da Sarki Ali Nuhu kuma sun masa tambayoyin da duk irin tambayoyin da suke yi a yayin da suke kan gabatar da irin wannan shiri. Sadiq Sani Sadiq dai daga ƙarshe ya bayyana wa manema labarai cewa yana dab da fara wani shirin fim wanda yake da ruwa da tsaki a harkar Kannywood da kuma Bollywood. Domin fim ɗin za a fita ƙasashe waje da kuma Turai, yayin da cutar coronavirus ce ta hana fara gabatar da wannan shiri, domin wannan shiri na tabbata zai taimaki al'umma kuma zai nishaɗantar da kuma faɗakarwa. To domin kasancewa da mu a shafinmu na Hausa TV da kuma Hafiz TV, sai ku danna subscribe a ƙasa, ku danna ƙararrawa domin kasancewa da mu a cikin sabon shirin da za mu kawo muku. Wannan tasha tana kawo muku zafafan bayanai da kuma sababbin shirye-shirye da suke tafiya a harkar industry da ma kewaye.
Kada dai ku manta ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa, domin hakan shi zai ba ku damar da mun ɗora sabon shiri ku kasance da mu a shafinmu na TV, wato Hausa TV da Happy.